Duk mata da ta shayar da yaro, fa banatu tilkal mar'ati wa banatu fahliha ma taqaddama aw ta'akhkhara ikhwatun lahu. Ɗiyan da ta haifa da kuma ɗiyan mijinta wanda ta haifa kafin ta ba yaron nono ko kuma bayan ta shayar da shi, ‘yan uwa ne ga wanda ta shayar. Misali, sai mu ce wannan yaro Zaidu ne, ga Zaidu shine yaron, ga mamar da ta shayar da shi ana kiranta Maryam. Misali, ga Khadija diyar Maryam ce, ga Aisha diyar Maryam ce, ga Ruqayya diyar Maryam ce. To shi Zaidu ba ɗan Maryam ba ne, kun gane? To kuma a gehe ɗaya ga Saudat, ga Aminatu, ɗan ɗiya ne ga mijin Maryam. To yanzu waɗannan yaran gaba ɗaya sun haramta wa Zaidu saboda ‘yan uwa ne ga Zaidu na shayarwa. Domin ukhuwa kala uku ce, al'ukhuwatu thalathatu anwa, ‘yan uwantaka kala uku ce. Akwai ‘yan uwantaka ta jini, akwai ‘yan uwantaka ta addini, kuma akwai ‘yan uwantaka ta shayarwa. Wanne ne ɗan uwanka na jini? Shi duk wanda kuka haɗa kakanni guda huɗu da shi, duk wanda kuka haɗa kaka huɗu da shi, to ɗan uwanka ne na jini. Kaka huɗu, ɓangaren babanka da ɓangaren mamarka, biyu a ɓangaren mamarka, biyu a ɓangaren babanka, to wa'annan duka da sama da ƙasa duka ‘yan uwanka ne. To kuma cikin ‘yan uwan ma kala biyu ne, akwai ‘yan uwa masu ƙarfi, akwai ‘yan uwa waɗanda ba sa da ƙarfi. Wanda suka fi ƙarfi tsakanin ɗan uwa na ɓangaren uba da ‘yan uwa na ɓangaren uwa? A shari'a ɗan uwa na ɓangaren uba ya fi ƙarfi akan ɗan uwa na ɓangaren uwa. Kun gane? Saɓanin ɗabi'a ta yau da gobe, rayuwar mu ta yanzu, zaga mutum ya fi ‘yan uwantaka da ‘yan ɓangaren mahaifiyarsa akan ɗan ɓangaren mahaifinsa. Kuma zaga ‘yan ɓangaren mahaifiya sun fi tausayi da taimaka maka akan ‘yan ɓangaren uba, sai in uban ya zamanto mai yauni ne.